Petition da muka rubuta akan ainihin Ado Inuwa, wanda yake controller na Correctional Service na jihar Kano, akan wani abu da ya faru akan Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, na ɗauke shi daga ainihin Central Prison zuwa garin Kuje, zuwa prison ta Kuje. Hukumar su ta kirawo shi, su tambaye shi me isa yawa wannan malamin cin zarafi irin wannan. Kuma muna ganin cewa idan jihar Kano, mai girma Abba Kabir Yusuf, tunda har mataimakinsa ya iya ganin cewa wannan case ɗin na Sheikh Malam Abdul Jabbar da ake kansa case ne wanda na siyasa ne kuma ga daye. To muna kira ga gwamnatin jihar Kano, me zai hana ta kafa kwamiti?
Wannan duk laifin abin da ya faru, mu mun fi halakanta shi da gwamnatin jihar Kano. Kamar yadda ake magana, case ɗin Malam gada tai, kuma mai girma deputy gwamna na jihar Kano, wato Comrade Abdulsalam, ya fito da bakinsa ya magana, ya ce wannan case ɗin na Sheikh Malam Abjabbaru akwai siyasa a cikinsa, siyasa ce ma kai tsaye. Wanda kuma alhamdulillah duk mutanen jihar Kano da Najeriya har da na wajen Najeriya su ma duk sun gano akwai siyasa a cikin case ɗinsa, kuma haka ne. To akan me ba za a wannan bawan Allah adalci ba?
Sunana Comrade Bashir Ibrahim Magashi, National Deputy President, Awareness for Human Rights and Charity Foundation.
To gashi a yau wannan zama, me makasudi?
A makasudin zaman mu shine akan petition da muka rubuta akan ainihin Ado Inuwa, wanda yake controller na Correctional Service na jihar Kano, akan wani abu da ya faru akan Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, na ɗauke shi daga ainihin Central Prison zuwa garin Kuje, zuwa prison ta Kuje, wanda a iya saninmu da binciken da muka yi, abin ya saɓa wa tsari na ɗan adamtaka, domin cewa an ɗauke shi ba tare da yanayin takaddunsa na shari'a ba, kuma gashi har tsawon lokaci yau ɗin nan da muke magana, 20 ga watan Disamba, bai ma san wani irin zama ike a Kuje ba. Ba magana shari'arsa, ba magana takaddunsa na shari'a, babu komai, yana zaune zulma. Wannan dalili isa muka ƙara rubuta takarda zuwa ga Interior Minister domin mu sanar da su cewa ga abubuwan da suke faruwa, ga irin cutarwar da aka yi wannan malami akan abin da bai ji ba bai gani ba. Kamar yadda i gaya mana cewa ai ainihin ma abin da isa aka ɗauke shi daga Kuje, wai zarginsa ake yi, wai an kama shi yana waya da ainihin wai ɗalibansa da su ɗau doka a hannunsu. Wanda kuma alhamdulillah mu a matsayin mu wanda muke bibiyar case ɗinsa, muna ganin yanda ike tare da ma'aikatansa kullum, duk abin da zai saba doka baya tare da shi. Ya yi rubututtuka wanda social media an gaggani a cikin ainihin majamu'a Ashabul Kahfi na social media sa, ya yi rubutu wanda ya ba wa DC na gidan Kurmawa kan duk wanda izo a bashi akan ya barranta kansa dukkanin wani abin da ya saba doka. Amma sai gashi ya tsinci kansa a wannan hali. Kuma mu muka je da team ɗinsa na bibiyar shari'arsa, muka je har can Correctional Center office akan cewa ba a ga Malam Abdul Jabbar ba, suka sanar da mu cewa umarni suka samu daga sama, shi isa suka ɗauke shi aka mai da shi Kuje. Kuma sai ga shi daga baya da ije Kuje, wannan maganar da na faɗa ta biyo a baya. Aga an samu baki biyu, kuma dace a ce babba an samu baki biyu a gurinsa ba. Don haka muka rubuta wannan takarda ta petition a gare shi domin hukumar su ta kirawo shi, su tambaye shi me isa yawa wannan malamin cin zarafi irin wannan. To dai alhamdulillah kuma muna ganin cewa ita jihar Kano, gwamnan jihar Kano mai girma Abba Kabir Yusuf, tunda har mataimakinsa ya iya ganin cewa wannan case ɗin na Sheikh Malam Abdul Jabbar da ake kansa case ne wanda na siyasa ne kuma ga daye. To muna kira ga gwamnatin jihar Kano, me zai hana ta kafa kwamiti ta binkici wannan case ɗin, bincike na gaskiya, a bawa mai haƙƙi haƙƙinsa? In bawan Allah nan kun gasgata abun nan da ake tuhumarsa ya yi, to in bai yi ba, to ku sallame shi, ku ba shi haƙuri. Babu wanda baya kuskure, especially ma da ya zama na ku case ɗin gadarsa kuka yi. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano da ta duba wannan sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Da can da farko, shi wannan shugaban gidan ajiya da gyaran hali da kake ambatarsa, Al'ummar Kano za su ce ka ƙare musu bitar zarge-zargen da kuke yi a kansa.
To, a zarge-zargen da muke a kansa shine, na farko, ya gaya wa al'ummar jihar Kano kan cewa aiki ne ya kama wanda a tsarin aikinsu duk lokacin da aka samu wani abu na insecurity suna ɗauke wanda yake a ƙarƙashin su canja masa guri. Wannan shine abin da ya gaya wa al'ummar jihar Kano. Mu kuma abin da izo gurinmu, muka je muka yi magana da Malam Abdul Jabbar, sai muka tarar ba haka ba ne. Cewa shi ne isanar da ainihin DC na Kuje kan cewa sun tarar da Malam Abdul Jabbar a cikin ɗakinsa yana yin waya da ɗalibansa a kan su fito su tada tarzoma, su ɗau doka a hannu. Sannan kuma an fitar da Malam Abdul Jabbar tsakanin sallar asubahi, takaddunsa na shari'a ba a bashi ya ɗauka ba, wanda a ƙa'ida ko canja ma guri za a yi a cikin jihar Kano, a ce daga Kurmawa za a mai da kai Goron Dutse, ya zama wajibi a baka ka ɗau dukkanin abin da kake da shi a cikin ɗakinka, ballantana wata jiha daban. Sannan bawan Allah nan akwai maganinsa da yake sha, daidai da wannan maganin ba a bar shi ya ɗauka ba, ruwan sha ba a bar shi ya ɗauka ba. Aka ɗauke cikin ragowar duhun dare aka tafi da shi, duk da cewa kowa ya sani da aka ɗebi wasu aka ɗauke su aka mai da su ainihin wannan prison da take a wannan guri da aka gina sabo, wanda mai girma Janguza aka gina ta, yini aka yi ana ɗaukan takaddun waɗanda ake transfer da su. To shi wani irin rashin galibi yake da shi da ba za a ba shi damarsa ba? Wannan abubuwa da aka tattake masa na hakkinsa shine muke tuhuma akan cewa lalle wannan hukuma ya dace ta zauna da wannan shugaban gyaran hali na jihar Kano, ta tambaye shi meye dalilinsa na yin wannan abu.
Kafin a kawo wannan gaba, har na rubuta takardun ƙorafi zuwa ga manyansa can a Abuja. Kun taɓa yin wani yunƙuri na zuwa fuska da fuska ofishinsa domin ku shaida masa damuwarku?
Eh, lallai zuwanmu na farko shine wannan zuwa da aka rasa Sheikh Malam Abdul Jabbar. Muka je kuma sanar da mu cewa ta tarho, domin ba mu same shi ba, wani mataimakinsa muka samu a gurin ya haɗa mu da shi ta waya, aka yi magana da shi, gaya mana cewa ai Sheikh Malam Abdul Jabbar ya isa Abuja lafiya, kuma bayan ya isa lafiya ma yana son ya sanar da mu cewa yana cikin waɗanda za a yafewa, don haka a je a ci gaba da addu'a.
Shi waye faɗa muku?
Shi Ado Ino, controller na jihar Kano, a waya. To kuma daga nan cikin ikon Allah ba mu ƙara samu mun yi magana da shi ba.
A ƙarshe, menene fatan ku dangane da wannan ƙorafe-ƙorafe da kuka rubuta?
Fatanmu shine a yi adalci. Malam Abdul Jabbar isan matsayin da yake ciki, tunda har yanzu shari'arsa ba ta motsawa. Na biyu, idan gwamnatin jihar Kano tana ganin cewa ya dace ta kafa kwamiti don ta binciki shari'ar nan a yi masa adalci, domin adalci abu ne mai kyau. Allah Subhanahu wata'ala yana dawwamar da mulki da kafirci da adalci, yana ruguza mulki da rashin adalci ko da mutum musulmi ne. Don haka a duba wannan sha'ani a yi adalci.
Mai magana Comrade Awal Usman Awareness, National President, Awareness for Human Rights and Charity Foundation.
Ga wannan zama da aka faro yau, inda kuka fara jera ƙorafe-ƙorafen ku kai tsaye ma ga shugaban gidan gyaran hali na jihar Kano. Wani zai ce wataƙila kamar abin da ya kamata ku mai da hankali a kai daban, kamar kun waigo kan shi shugaban gidan gyaran hali. Me kuke so cimma?
To ai mu kulta adalci, duk mai kare haƙƙin ɗan adam ba goyon bayan wani ɓangare ɗaya yake ba. Kamar yadda muke samun zarge-zarge daga wasu mutanen, duk lokacin da wani ya yi abin da ba shi kenan ba, kuka fito kuna magana a kan shi ko kuka faɗi abu na gaskiya, sai a kamar ko kun yi taking side ne ko kuna goyon bayan wani ɓangare. Wanda kuma ba haka abin yake ba. Na san za ka ji a baya kamar muna ta ƙorafi wa gwamnatin jihar Kano, yanzu kuma katsam ka ji muna ta ƙorafi a kan shi controller na jihar Kano. To lallai ba shakka ya yi abin da mu ƙorafi a kansa ne. Amma kullum abin da muke ƙara gani, wannan duk laifin abin da ya faru mu mun fi halakanta shi da gwamnatin jihar Kano.
Kamar yadda ake magana, case ɗin Malam Gadatai, kuma mai girma deputy gwamna na jihar Kano, wato Comrade Abdulsalam, ya fito da bakinsa ya magana, ya ce wannan case ɗin na Sheikh Malam Abjabaru akwai siyasa a cikinsa, siyasa ce ma kai tsaye. Wanda kuma alhamdulillah duk mutanen jihar Kano da Najeriya har da na wajen Najeriya su ma duk sun gano akwai siyasa a cikin case ɗinsa, kuma haka ne. To akan me ita gwamnati a matsayinta na wadda take jagoranta al'umma, kuma wanda kowa nata ne, walau Kirista, walau Musulmi, walau ɗan Tijjaniya, walau ɗan waye, duka ma dai ɗan Izala, kowa nata ne. To akan me ba za a wannan bawan Allah adalci ba? Mu fa maganar da muke kulli yomin, Malam Abjabaru ya yi appeal a case ɗinsa kusan shekara 1 da watanni, har yanzu appeal ya ƙi motsuwa. To menene janyo rashin motsuwar appeal ɗin? Kuma wannan fa shari'a a cikin jihar Kano ake yin ta, kuma gwamnatin jihar Kano tana da hurumi. Hurumin ku da muke magana, ba muna fa magana ta ɗau wani ɓangare ta ƙyale wani ɓangare ba, a'a, ya za a yi ta fito ta sa baki a yi shari'a ta adalci. Har yanzu mu muna ƙara tabbatar da al'umma, ba fa goyon bayan Malam Abjabaru muke ba, ba goyon bayan gwamnati muke ba, goyon bayan wasu mutane muke ba, a'a, ya za a yi a motsa shari'a sa a yi masa adalci. Wannan kuma adalcin ya gagara, wanda gwamnatin jihar Kano muna zarginta da rashin adalci, tunda akwai wasu abubuwa duk da suke faruwa da dama akan, ka duba yanzu kisan kan da aka yi wa wani bawan Allah, Inuwa Salisu Sharaɗa, commandant na anti-phone snatching. Kaga ɗan jihar Kano ne kuma wanda yake tare da ita gwamnatin jihar Kano. Gwamna shi ya ɗauko shi ya bashi mukamin da yake kai. Lokacin da sanadiyar mutuwarsa akwai zarge-zarge masu ƙarfi, wanda zarge-zargen akwai wasu da ake zargi a cikin gwamnatin jihar Kano, akwai hukumar 'yan sandan jihar Kano ita ma a cikin zargin da ake na mutuwarsa. Ana mun yi kira ga gwamnatin jihar Kano akan kisan bawan Allah nan, mutumin arziki ne, yana hidimtawa, yana hidimawa al'umma, aikin al'umma yake yi. An zo an yi sanadiyar mutuwarsa. Duk da tabbas ba mu ce ga wanda ya kashe shi ba, amma akwai zarge-zarge masu ƙarfi a wannan ɓangare biyu, ɓangaren hukumar 'yan sanda da ɓangaren gwamnatin jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, mun yi kira gare shi lalle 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 ƙoƙari a kafa kwamiti wanda zai aiki tsakani da Allah wajen tabbatar da me ya sanadiyar mutuwar wannan bawan Allah. Mun yi magana, mun yi magana, gwamnatin jihar Kano ta yi shiru. Ƙarshe ma bayan ya rasu sai aka yi maza aka yi wuri-wuri aka ɗauko yayansa aka bashi ita wannan hukuma mai kula da ɓangaren kwacen waya. To kaga shaidar ba za a taɓa adalci ba kenan. Ga case kuma na Sheikh Malam Abjabaru, shi ma mun yi gwamnatin jihar Kano ta yi adalci, mun rasa me take tsoro. Ko ita gwamnatin tana da halaka da rashin adalci da kin kare rayuka da dukiyoyi na al'umma? Tunda nan gashi an kashe mutum, ga sanadiya muna ta zarge-zarge akai, kuma gwamnati ta kasa wani abu wanda za mu tabbatar da tana ƙoƙari akai. Sannan ga kisan Malam Abjabaru, wanda mai girma deputy gwamna na jihar Kano shi ma ya fito ya magana akan ana zargi fa wannan case din nasu akwai siyasa a ciki. To me gwamna yi?
Kuna da hujjar ya faɗi haka?
Zargi muka ayi mana, ya faɗa, duniya ma ta sani. Deputy gwamna ya fito magana akan case ɗinsa, ana ganin akwai zarge-zarge na harkar siyasa a ciki. Ko mai gwamnan jihar Kano ya fito ya ƙi komai akai? So da haka mu a ƙarshe lallai muna zargin gwamnatin jihar Kano da ta gaza kare rayukan al'umma, kuma ta gaza adalci a cikin al'umma, ta gaza adalci a cikin al'umma. Kuma lallai muna kira ga mutanen Sheikh Malam Aljabaru da duk mutanen da suke goyon bayansa da al'umma ma da suke goyon bayan rashin adalci, da lallai lallai lokaci yayi wanda ya kamata almajiran malam ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri. Ba mu ce wani ya tada harzoma ba, kamar yadda shi ma malam baya da buƙatar duk mutumin da yake tare da shi ko ma dai menene ka ce za ka yi wani abu wanda ya saba doka a kansa. Mu ma kuma muna jan hankali, duk wanda zai ƙoƙari ya abu na saba doka akan case ɗinsa ko ma akan menene, mu ma yaƙi muke da wannan. Amma lallai lokaci yayi wanda matuƙar gwamnatin jihar Kano ba za ta fito da al'umma matsayarta akan kisan da aka yi wa Inuwa Salisu Sharaɗa ba, sannan da case ɗin Malam Abjabaru mun ga wani mataki da ɗauka wanda yake ɗauke da adalci da fito da gaskiya, wallahi matuƙar ba ta wannan abu ba, lallai lallai muna kira wa al'ummar jihar Kano akwai lokaci da zai zo, mu kuma za mu faɗa al'umma irin gwamnatin da ya kamata a zaɓa a jihar Kano. Muna nan akan wannan ƙudurin ko ba za mu sauka ba.
Wasu za su ce ba ku yi wa gwamnatin Kano adalci ba, la'akari da yadda take matuƙar ƙoƙarin ta wajen kare rayuka da dukiyoyin al'ummar Kano.
To wani ƙoƙari? Baka san mutuwar da wannan bawan Allah ya ba shi Inuwa Salisu Sharaɗa, wani ƙoƙari gwamnatin jihar Kano ta akan mutuwarsa? Faɗa mun ƙoƙari guda ɗaya.
Tana nan tana bincike.
A'a, ƙoƙarin zaka faɗa min guda ɗaya. Bincike ai dama duk lokacin ya haƙuri da Allah, duk lokacin da aka samu matsala irin wannan ta an yi kisa ko an yi wani abu na rashin adalci, gwamnati ko hukumar 'yan sanda iyakacin abin da za su fito su faɗa, suna nan suna bincike suna shi kenan, a haka abin zai ƙare. A.
Haka abin zai kare, an ya fi dubu irin wannan.
Binciken shi zai tabbatar da adalci kuma.
Bincike yanzu kana ganin akwai wani abu da zai gagari gwamnati ko hukumar 'yan sanda a yi kisa cikin sati ɗaya? Matukar za ta yi abin tsakanin da Allah, matuƙar ba kumbiya kumbiya ko wani zargi na rashin adalci, wallahi sati ɗaya ya ko menene sai kaji me yake faruwa na gaskiya. Wanda kuma akwai zarge-zarge masu ƙarfi. Kuma lokacin da gwamna ya zo gurin mutuwan nan a makabarta, al'umma ma suna ta wa gwamna wannan me ake cewa irin shagube. An yi ma shagube, an ce ga abin da yake ana zargin a cikin gwamnatinsa waɗanda aka haɗa kai aka yi abin da aka yi. Ana zargin hukumar 'yan sandan jihar Kano, tunda ai inda muna da lokaci da na fito ma da bayanai sosai. Kuma duk sun sani, 'yan sandan sun sani, gwamnatin ta sani, to akan me ba za a adalci ba? Ga kes na Malam Abjabaru, an yi abu ya ƙi motsuwa. Mu fa ba goyon bayan sa muke ba, a fito ai shari'a ta adalci, al'umma su ce da an yi mai shari'a ta adalci, tunda yayi appeal, yana da damar yayi appeal, kuma yayi appeal, akan mai appeal ba zai motsu ba? Wanda kuma ka sani na sani, appeal in dai za a appeal din wata nawa ne gejin appeal ya motsu? Wata nawa ne appeal ya motsu? Kuma yau shekara ɗaya ba wani abu da ya motsu. Kuma shikenan sai mu zuba ido mu shiru saboda muna tsoron gwamnati ko muna tsoron wasu mutane akan gaskiya? To mu in dai akan gaskiya ne ba za mu fasa faɗan magana ba, sai mun faɗe ta wallahi. Ko muna kira ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu da duk mutanen da suke da alhaki ko suke da ruwa da tsaki akan shari'a, ba a jihar Kano ba, a faɗin ƙasa, lallai su gane ga wani bawan Allah fa da aka tauye wa haƙi a jihar Kano da ake zargi akan ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma mun san Sheikh Malam Abdul masoyi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inda muna zargin ma yayi ɓatanci ga maso ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko ishi ɗinsa ba za mu shiga a matsayin mu na musulmai ko masu kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taɓa martabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai inda ƙarfin mu ya ƙare. To amma kaddara ya aikata bai aikata, mu duk ba akan wannan muke ba. A'a, ya za a yi a fito a yi adalci a shari'a? Lallai in shari'a ta tabbatar da appeal ɗin da ya an motsa shi kuma an yi abin da ya dace na gaskiya, in ta tabbata ya abin da ake zargin sa akai, sai a yi mai hukunci, muna goyon baya. Amma in ta tabbata bai ba, dole a fito a wanke shi a idon duniya. Wannan shine.
Dan mai da kai baya kaɗan, kun yi magana cewa controller na hukumar gidan gyaran hali na jihar Kano ya magana cewa akwai maganar ƙoƙarin yafe wa shi malam. Kuna da hujjar faɗin wannan magana?
Mu ba ma da buƙatar a yafe masa ba, nan muke nema ba ai. In aka ce an yafe mutum, ya aikata kenan ai. Shi ya faɗa. A'a, wannan maganar da ya faɗa, mu mai ruwanmu da wannan maganar sa? Ai maganar sa ce, kuma mu ba ta gaban mu. Mu ba fata mu fa a yafe wa malam ba, dan duk lokacin da aka ce ya haƙuri in karasa, duk lokacin yanzu da aka ce an yafe mun akan wani abu da na yi, to kaga na aikata kenan. Mu fa yaƙi muke akan muna zargin fa bai aikata wannan abun ba, ya zai a fito a yi mai shari'a ta adalci?
Maganar da nake shine kuna magana cewa ya ce ana ƙoƙarin yafe masa. Kuna da hujjar cewa ya faɗi wannan magana?
Ƙwarai kuwa, akwai hujjoji, ba ma hujja ba. Hujjoji in ka ce hujja ɗaya kenan. Kuma ina ƙara jaddada, ba fa burin mu fa a yafe masa ba, dan ba yafiya muke da buƙata ba. Kuma wannan bayanan da muke ta ko da yaushe a kafafen yaɗa labarai, a social media, ba magana muke akan a yafe masa. Ai baka taɓa jin mun yi kira akan gwamnati ta yafe wa Sheikh Malam Abdul ba. Saboda ka lokacin da muka ce a yafe masa, ai ya aikata kenan. Kaga mu abin da muka bi adalci ba kenan. Mutumin da ya batanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mu zo mu goyi bayan a yafe masa? To a matsayin mu na suwa kenan muna goyon bayan abin da yake nan? Magana muke akan abin da ake zargin sa da shi bai aikata ba. Shari'arsa akwai siyasa da rashin adalci da malamai 'yan siyasa makiya Allah, mutanen banza da aka haɗa kai da su aka yi abin da aka yi. Mu kuma wannan muke yaƙi da shi.
Sakon kwamarin na ƙarshe.
To saƙon kwamaran na ƙarshe, ina kira da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu da duk mutanen da suke da ruwa da tsaki akan shari'a da waɗanda suke ƙoƙari su taka su ma wata rawa akan duk lokacin da aka take wani haƙƙi na ɗan adam. Lalle lalle ya kamata kes ɗin Malam Abjabaru, gwamnatin tarayya ta yi magana akan kes ɗinsa, ya kamata a motsa shi, a yi masa adalci. A yi masa adalci saboda akwai rashin adalci a ciki. Gwamnatin jihar Kano kuma ta gaza kare rayukan al'umma da gaskiya akan shari'a, kuma ga hujja akan kisan Inuwa Salisu Sharaɗa, akan kes ɗin Sheikh Malam Abjabaru. Wannan shine matsayarmu.